Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Kada mai sauraro ya manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa, wadda za ta dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A shirin da ya gabata, mun kwana ne inda muka ji ana fafatawa a tsakanin Ahmad da Hajiyarsa kan sai ta zaɓa masa mata, inda shi kuma ya tsalle ya dire ya ce, "Ni dai gaskiya bana son ta, a bar ni in nemo zaɓin raina," ya faɗa yana wani kwaɓe fuska kaman zai sakin mata kuka. Dole ya sa Hajiya ta sauko saboda ba ta son ɓacin ran shalelan nata kuma autanta. Sassauta murya ta yi sannan ta ce, "Ka ga Amadu na, ba sai ka yi kuka ba tunda har ba ka son ta, ba zan maka dole ba, amma abin da kake so ni ma shi nake so ɗin, tunda ka zaɓi hakan shi kenan." Rungume ta yayi yana dariya cike da farin ciki, sannan ya miƙe ya fita zuciyarsa fes. Ɓangaren Anti Jamila, zaune take a kan ƙaramin gadon Amira, zuciyarta a cike da kewar yarinyar. Sadiq ne ya shigo ɗakin da gudu ya nufi bayanta zai ɓoye don kar Mujahid ya samu nasarar kama shi. Hakan ne sanadiyar da Sadiq ɗin ya faɗo da wani basket ɗin Amiran da ke can gefen gadonta a ijiye. Nan da nan kayan cikin basket ɗin suka baje a saman kafet ɗin. Hakan ne ya sanadiyar jan hankalin Anti Jamila zuwa ga kwandon da suka jefo ƙasa. Wani irin zabura ta yi tare da hayewa kan gadon da dukkan ƙarfinta saboda wata ƙatuwar tsaka da ta gani ta faɗo daga cikin kwandon tamkar ana kiwonta. Da wani irin mugun sauri Abu Sadiq ya nufo ɗakin Amiran sakamakon salatin Anti Jamilan da ya ji cikin wani irin amo mai ɗauke da tashin hankali a cikinsa. Turo ƙofar yayi da wani irin ƙarfi tamkar zai karya ta, a firgice ta faɗa jikinsa saboda tsananin tsoron da yake tare da ita. Babu abin da jikinta ke yi banda rawa. Gaba ɗaya ta ma rasa ta ina za ta fara yi masa bayani saboda abin da idanunta suka gane mata, illa kawai nuni da take yi masa da ƙatuwar tsakar da ke kwance bisa makeken kafet ɗin da ke ɗakin. Saɓanin sabida girman tsakar, ko motsin kirki ta kasa yi. Wani siririn tsaki Abu Sadiq ya saki sannan ya wani galla mata harara ya ce, "Shame of you wallahi Jamila. Yanzu ke dan Allah akan wannan abin kike cika wa mutane gida da ihu sai ka ce ana zare miki rai?" Wani irin kallo ta yi masa irin na mamakin nan sannan ta raɓa ta gefensa ta fice daga ɗakin zuciyarta na wani irin kaɗawa. Dariya ya yi mai sauti tare da ɗaukar ɗaya daga cikin jerin takalman Amiran da ke cikin shoe rack ɗinta wanda ke manne a jikin duruwar kayanta da ya wani irin makawa tsakar a kanta. Take tsakar ta daina motsi saboda tsabar ƙarfin dukan da ya mata, nan take ta sheƙa lahira. Fitowa ya yi falon ya nufi kicin ya ɗauko faka zai wuce ɗakin. Ta gefen ido ya saci kallon Anti Jamila yana murmushi, har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Ɗakin ya shiga ya tattaro tsakar ya yi waje da ita, sai a lokacin nutsuwarta ta dawo jikinta. Ko da ya dawo falon ya same ta, dariya ya dinga yi mata har sai da abin ya bata haushi ta tattara yaranta suka bar masa falon suka wuce ɗaki. Ɗakin ya bi ta tare da tsayawa a jikin ƙofar ya ce, "Haba uwar Sadiq da Mujahid kuma matar Abubakar Sadiq, ai ko babu komai a zo a kwashe kayan da ke cikin kwandon ko?" Wata uwar harara ta watsa masa tare da jefa masa wani madaidaicin fulo da ke kan gadonta. A haka ya fita ya bar ɗakin yana dariya.
Tun daga ranar ba ta ƙara shiga ɗakin Amira ba, sai dai ta sa Naja mai aikinta duk sati ta shiga ta gyara mata. Rayuwar gidan sosai take tafiya cikin kwanciyar hankali, haka kuma kowa harkar gabansa kawai yake yi. Ta wata fuskar kuma, daga kallon farko za ka fahimci cewar akwai tsatsamar zamantakewa a tsakanin sashin guda biyu. Abu Sadiq ne ya fito cikin shigarsa ta tafiya ofis, wadda ta ƙara masa kwarjini sosai tare da bayyana ainihin cikar zatinsa. A nutse yake takawa har ya isa site ɗin su Ahmad. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga falon, amma kuma babu kowa a ciki sai Hajiya Rakiya, ƙanwar mahaifiyarsa Ahmad, tana kallon wani fim ɗin Hausa a tashar Tauraruwa TV. Da sakin fuska ta kalle shi tare da faɗin, "Shigo mana Ahmadu, shigo mana Abubakar, maraba." Murmushin da ke fuskarsa ya ƙara faɗaɗawa wanda ya bayyana ainihin kyawun fuskarsa, sannan ya ce, "Umma, yaushe a gari?" In ji maƙi bako. Umma ta yi dariya sannan ta ce, "Wallahi ɗazun nan na zo na shigo garin duba jikin Alhaji," ta faɗa tana wani ƙara washe masa baki kamar wata shashasha. Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Jikin Alhaji kuma?" "Eh, jikin Alhaji na ce, hala baka san ba shi da lafiya ba ne," ta faɗa cike da mamakin yadda ya mata tambaya. Shiru ya yi bai ce da ita ƙala ba, kawai ya miƙe ya nufi ɗakin Hajiyarsa Ahmad, zuciyarsa na yi masa wani irin zafi saboda ɓacin rai. Yana shiga ɗakin ya samu Suleiman da Hajiya suna tattauna magana akan rashin lafiyar Alhaji Sufiyan ɗin. Haɗe rai Abu Sadiq ya yi sannan ya nemi guri ya zauna tare da fuskantar Hajiya ya ce, "Hajiya, me yasa haka? Me yasa ake yi min haka a cikin gidan nan fi sabilillahi? Wai shin ni bare ne a cikin gidan nan da ba za a sanar da ni idan wani abu irin haka ya taso ba? Ni a zatona wallahi ko da a ce haya nake yi a cikin gidan nan, na cancanci a sanar da ni ko dan arzikin maƙotaka. Ballantana babu ɗaya, ni ma ɗa ne a cikin gidan." Taɓa baki Hajiya ta yi sannan ta ce, "To ubana, tunda ba a sanar da kai ba sai ka zo ka dake ni saboda an yi maka laifi," ta faɗa tana wani dukan ƙirji kamar za ta ci kwalarsa da dambe. Sannan ta ƙara da cewa, "Lallai Abubakar baka da mutunci, ballantana wata aba kunya. In ban da rashin mutunci har kai ka isa ka tsaya a gabana kana gaya min maganar da ka ga dama? To bari ka ji in gaya maka, ko uwarka Maryamu har ta bar duniya ta koma ga Ubangijinta bata taɓa mayar min da magana ba, ballantana kai ɗan cikinta." Zuba mata ido kawai Abu Sadiq ya yi saboda tsabar mamakin kalamanta, inda wani ɓangare kuma na zuciyarsa yake wani irin tafarfasa duk asilar kalamanta. Wallahi da a ce sa'ar faɗan maganarsa ce yau ɗin nan, da sai ya bata darasi akan yadda ake magana, idan ma bata iya ba to sai ta koya. Duk abin nan da ke faruwa, Suleiman kan kasa magana yayi saboda tsabar kunya abin da mahaifiyar tasu take aikatawa Abubakar ɗin. Ya sani sarai ba a kyauta masa ba. To ya sani sarai ba a kyauta masa ba, ko babu komai ai shi ma yana da haƙƙi akan rashin lafiyar Alhajin. Juyawa kawai Abu Sadiq ya yi ya bar ɗakin, zuciyarsa na yi masa zafi ba tare da ya shiga ɗakin da Alhajin yake ba. Nan da nan zuciyarsa ta fara karanto masa tambayoyi iri-iri game da Hajiyar Ahmad ɗin. Wai me yasa Hajiya take son yanke alaƙa da zuriyar mahaifinsa ne? Me yasa ta tsane su? Ta tsane su ne irin haka? Idan ma wani saɓani ya taɓa haɗa ta da mahaifiyarsa ne a shekarun baya, ai ya ci a ce zuwa yanzu ta yi haƙuri ta manta da komai ya wuce. A shege rashin son zaman lafiyar matan nan, bana jin sai an mata wani abin sannan za ta dinga irin wannan cin mutuncin da ta saba. Wani ɓangare na zuciyar Abu Sadiq ɗin ya gaya masa haka. Tsaki ya ja sannan ya buɗe motarsa ya shiga ya zauna tare da barin harabar gidan gabaki ɗaya, zuciyarsa na yi masa zafi. A haka har ya isa ofis ɗinsu ransa a matuƙar ɓaci. Ko da ya je ofis ɗin ma daurewa kawai yake yi, amma magana ta gaskiya zuciyarsa ba a nutse take ba. Babban abin da ya fi ɗaga masa hankali shine har zuwa wani lokaci za a ɗauka kafin wannan al'amarin ya zo ƙarshe. Lallai dole ne ya je Katsina a satin nan ya sanar da Gwaggo abin da ke faruwa, ƙanwar mahaifinsu da ke zaune a cikin family house ɗinsu na Jiƙamshi. Ita kaɗai ce za ta iya kawo ƙarshen wannan abin da Hajiyar ke yi a halin yanzu. Ita ce kawai za ta iya taka mata birki ba tare da fargaba ko shakka ba.
Da wannan shawara ya samu matsaya akan al'amarin, don haka ya saki ransa ya ci gaba da gudanar da ayyukansa yadda ya saba kamar kullum. Bai tashi daga ofis ba ranar sai wajen ƙarfe 5 na yamma, sannan ya tafi gida. A matuƙar gajiye ya shigo gidan tare da sassauta tie ɗin da ke wuyansa. A kicin ya samu Jamila duk ta kacame da ayyuka, ta soya wancan, ta girka wancan. Harɗe hannunsa ya yi a saman ƙirjinsa yana binta da kallon mamaki, saboda duk tsayuwar da yake yayi a gurin ma bata san yana yi ba, saboda yanda kicin ɗin ya kacame da ƙamshi, ko kaɗan bata samu nasarar jiyo ƙamshin turaren da ke tashi a jikinsa ba kamar yadda ta saba. Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan nauyi, sannan ya dube ta ya ce, "To malama soye-soye, yau ko ɗan hug ɗin ma ba zan samu ba?" Juyowa ta yi da sauri tare da yi masa kallon mamaki ta juya. Sai da ta wanke hannunta da sabulun tsafta sannan ta juya gare shi tare da yin wani far da idanu ta ce, "Ba na jin zan iya welcoming ɗin mijina a yau, saboda yau bai min sallama ba ya tafi ofis abinsa, don haka ni ma na yi fushi." Ta faɗa tana mai ƙure shi da wani tattausan kallo wanda ya haifar masa da wata irin kasala. Dariya Anti Jamila ta yi sannan ta shafi gefen fuskarsa wanda wani lallausan saje ya yi wa ado ta ce, "Abu Sadiq, gobe ne fa visiting ɗin su Amira." Kallonta kawai yake yi har ta kai ƙarshe ba tare da ya yi magana ba. Murmushi ya yi wanda ya ƙara wa fuskarsa kwarjini ya ce, "To na ji Anti Jamila. Yanzu dai mu je ki ji da ni please." Dariya ta yi mai sauti tare da jan hancinsa suka bar kicin ɗin cike da zumuɗin juna. Washe gari tun da sanyin safiya Anti Jamila ta kammala komai da ta san za su buƙata. Wayarta ta zaro ƙirar Samsung ta shiga kiran Asma'u yayar Amira, wadda ke aure a Rijiyar Zaki. Bugu ɗaya Asma'u ta ɗauka tare da yin sallama. Da sakin fuska ta ce, "Don Allah anti ki yi min afuwa, wallahi na kusa ƙarasowa, jira nake ya gama breakfast sai ya kawo ni tunda babu nisa a tsakaninmu." Taɓa baki Anti Jamila ta yi sannan ta ce, "To na ji tattabara uwar kula da miji." Zaro ido Asma'u ta yi sannan ta ce, "Ai rainonki ce ni Anti Jamsi." Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan suka ajiye wayar. Ƙarfe 8 daidai Asma'u ta iso gidan tare da mijinta Kabir. Ko da suka iso side ɗin Anti Jamila ba su same ta ba sai Abu Sadiq wanda ke zaune bisa lintsimemiyar kujerar da ke falon. Da sakin fuska ya tarbe su tare da miƙewa ya kama hannun Kabir ɗin ya zaunar da shi. Wani irin farin ciki Abu Sadiq ya samu kansa a ciki, musamman yadda ya ga Kabir ɗin yana kula masa da 'yar marainiyar ƙanwar tasa wadda yake kallo a matsayin amanar da mahaifiyarsu ta basa kafin ta koma ga Allah. Tabbas a yau ya samu kansa cikin alfaharin cewar Asma'u ta samu mijin da zai iya kulawa da rayuwarta ko da bayan tasa rayuwar ne. Bayan sun gaisa an ɗan taɓa hira ne Abu Sadiq ya ce, "Asma'u, ku tashi ku je ku gaida Hajiya, daga nan kwa dubo jikin Abba saboda baya jin daɗi a 'yan kwanakin nan." Damuwa sosai ce ta bayyana a fuskar Asma'u, don haka ta kalli yayan nata ta ce, "Abu Sadiq, to me yasa ba za a kai shi asibiti ba saboda Allah? Me na amfanin zaman gidan?" Murmushin takaici yayi sannan ya ce, "Idan kin shiga sai ki tambayi Hajiya, wataƙila ke ta baki dalilin ta da kuma hujjarta na zaunar da shi a gida yana ciwo." Zaro ido ta yi tana murmushi ta ce, "Wane ubana yaya?" Dariya suka yi gaba ɗaya har Kabir ɗin, saboda shi ma ba baƙo ba ne in dai akan sanin halayyar Hajiyarsa Ahmad ne. Ko da suka shiga, a hanzarce Kabiru ya gaida Hajiyar tare da tambayar ta ya mai jiki. A daƙile ta amsa ba tare da ta ba su damar ganin mara lafiyan ba. ₦10,000 Kabir ya ajiye mata tare da yi wa Alhaji Sufyan ɗin fatan samun lafiya ya yi tafiyarsa abinsa. Sai a lokacin Anti Jamila ta yi magana ta ce, "Asmi, sai yanzu kenan duk kin gama ɓata mutane lokaci fi sabilillahi?" Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Taɓa baki Hajiya ta yi sannan ta ce, "Au, yanzu ke don Allah baki ji kunya ba? Kika sabo mayafi zaki yi doguwar tafiya da sunan visiting?" Haɗe rai Asmi ta yi sannan ta ce, "Yo Hajiya, meye abun kunya don na ce zani visiting ɗin ƙanwata? Na ga fa lokacin da Ahmad yake karatu a Gombe, Ke ma wankar ƙafa kike ki je masa. Tunda ita Amira ba ta da uwar da za ta yi mata kara, ai mu kin ga sai mu yi mata, ta faɗa tana miƙewa tare da gyara zaman mayafin da ke jikinta. Daskarewa Hajiya da ke zaune ta yi sabida tsabar yadda kalaman Asmi suka dake ta. Haka ma Anti Jamila da ke zaune. Babban abin da ke ƙara girgiza Hajiyar shine yaushe Asma'u ta yi baki da har take iya mayar mata da martanin magana irin haka. Lallai ta yi sake ɗan zaki ya girma. To ma wai a ina Asma'u ta samu wannan ƙarfin gwiwan ne? Katse mata tunani Anti Jamila ta yi ta hanyar faɗin, Hajiya, mu za mu tafi sai Allah ya dawo da mu saboda tafiyar tamu mai nisa ce. A fusace Hajiya ta kalle ta tace, to a gidan wace uwar zaki bar yaran naki ki tafi har garin Bauchi yawon bizitin? Murmushi Anti Jamila ta yi sannan ta ce, Hajiya, ai Naja mai aiki na tana nan kuma na san za ta kula da su, ta yi musu duk abin da ya kamata kafin mu ma mu dawo. Oh, to yanzu na ji batu, don wallahi ba zan yi rainon jikokin wata ba, ni ma nawa neman kai nake da su balle na wani. Taɓa baki Asma ta yi tare da faɗin, mu je anti, kar mu ɓata lokaci ana. Cike da masifa Hajiya ta ce, uwarki Maryamu kika gaya wa haka, shegiya mai ƙashin tsiya. Insha Allahu da hawaye za ki gama rayuwarki matsiyaciya, ta faɗa tana huci kamar wadda aka jona wa wutar lantarki. Ita dai Asmi bata kula ta ba suka yi waje. Sosai Anti Jamila ta dinga yi mata faɗa bayan fitar su kan cewar san bai kamata bata kyauta ba da ta gaya wa Hajiya magana. Ai ko bata ci darajar kowa ba, ta ci darajar 'ya'yanta da kuma shekarunta. Ita dai Asmi bata ce ƙala ba, sai ma wani sanyi da ta ji yana ratsa mata zuciya ba don komai ba sai don yadda ta buɗe baki ta gasa wa Hajiya magana. Ko babu komai ta kafa tarihin da babu wanda ya taɓa kafa kwatankwacinsa balle kuma mai kama da shi a cikin familin su kaf ɗinsa. A haka suka iso harabar gidan inda motocin gidan suke fake. Duk abin da ya kamata a fito da shi an zuba shi a but ɗin motar, don haka Asmi ta buɗe bayan motar ta yi wa kanta mazauni, inda ita kuma Anti Jamila ke ƙoƙarin buɗe gidan gaba. Hakan ne daidai da isowar Ahmad gurin. Sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda army green, an yi mata ɗinkin Muhammad sosai yayi sosai ɗinkin sosai kayan yayi masa masifar kyau tamkar wani ango. Da fara a fuskarsa ya kalli Anti Jamilan ya ce, Anti, yau dai kam haƙuri zaki da zaman gaban motar nan. Ni ma ki bani guri in ɗanɗana. Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan suka shiga motar Abu Sadiq ya kwashe su zuwa garin na Bauchi. Wannan tafiya bistin na Amira za a iya kiranta da tafiya ta musamman ko ma a kira ta da rana mai ɗimbin tarihi a cikin rayuwarta. A nutse Abu Sadiq ke tuƙi har suka iso ainihin cikin garin na Bauchi. Cikin ƙwarewa gami da bajinta yake jefa hancin motar suka nufi hanyar ƙofar Gombe wadda makarantar take maƙotaka da gurin. Tun daga gate ɗin makarantar za ka fahimci cewar haƙiƙa wannan rana rana ce ta musamman ga duk wani ɗalibi da ke cikin wannan makaranta. Motoci ne na nuna wa sa'a, kai har ma da na masu ƙaramin ƙarfi. Waje ya nema ya yi fakin sannan kowannensu ya fito daga motar yana miƙa wadda ke nuna ainihin irin gajiyar da ke tare da su. A kasalance Asmi ta kalli Abu Sadiq ta ce, kai, gaskiya yaya da na san tafiyar nan ta kai haka nisa wallahi da jirgi zan biyo in ya so ma haɗu da ku daga baya a nan. Wani irin kallo Abu Sadiq ke binta da shi wanda ya fi kama da nake shiga hankalin ki ɗin nan. Dariya Ahmad ya yi sannan ya ce, Da alama auren Kabir da Asma'u ke yi ya sa ta manta ita 'yar gidan waye da kuma irin gidan da ta fito. Wata uwar harara ta sakar masa sannan ta ɗaura fuska ta ce, eh ɗin, ai ina da alfarmar da zan yi hakan ko da a ce ba Kabir nake aure ba, kuma da kake maganar ahalina, ahalin da na fito, ai kaf faɗin Jambulo ba alfahari ba sunan ahalinmu ya yi shaharar da a gaban uban kowa zan iya faɗarsa ba tare da shakku ko jin kunya ba. Ta faɗi hakan tana wani juya ido. Hararta Ahmad ya sannan ya ce, kya ji da shi fitinanniyar yarinya kawai. Za ta yi magana kenan Anti Jamila ta dakatar da ita ta ce, ke wai me haka, me ke damun ki ne haka dan Allah dan Annabi? Ke mutane idan suka yi aure kansu na laushi amma ke banda ke ni wallahi Asma'u tsoro ma kike ba. Yanzu sabida da can ba haka kike yi ba. Amma yanzu gaba ɗaya kin zama wata fitsararriya ana magana kina mai da martani.
Kallonta ta mayar ga Abu Sadiq ta ce, "Don Allah dube ta fa ka gani. Duk ta bi ta canza halinta daga sanyi zuwa masifa da mutane." Turo baki ta yi sannan ta ce, "Ai Ahmadu ne ɗan renin hankali. Dan ya ga yayi tsayi sai ya dinga neman ya gaya wa mutane magana." Ta faɗa tana wani tamke fuska, ita a dole irin big madam ɗin nan ba ta son raini. Taɓa baki Ahmad ya yi sannan ya ce, "Anti, ki mata uzuri mana. Ki mata uzuri mana, kin san fa idan mutum ya fara cin kai to fa sai a hankali." Dariya suka saka gaba ɗayansu, amma banda Asmi wadda ta cika ta yi bab. Murmushi Abu Sadiq ya yi cike da tsokana ya kalli Ahmad ya ce, "Manta da ita kawai Ahmad, ka san yara mata da sun yi aure to sai su fara ganin duk yayyansu maza ƙannensu ne," ya faɗa yana ɗaukar babban kafet ɗin da ke bayan motar. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.